Ɓangaren jam'iyyar NNPP ta kayan marmari da ke adawa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya rubuta wasiƙa zuwa ga Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa (INEC). A wasiƙar, tsagin NNPP ya buƙaci INEC da ta yi watsi da shirin 'yan Kwankwasiyya na gudanar da babban taro na ƙasa. Hakan dai na zuwa ne bayan ɓangaren da ke goyon bayan jagoran NNPP, Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara shirin zaɓen shugabanni. Jam'iyyar NNPP ta kayan marmari ta buƙaci Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa (INEC) da 'yan Najeriya da su yi watsi da zaɓen shugabannin da tsagin Kwankwasiyya ke shirin yi. Ɓangaren NNPP ya roƙi INEC ta dakatar da amince da shirin 'yan Kwankwasiyya ƙarƙashin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tana mai bayanin cewa hakan ya karya doka. Jaridar Punch ta rawaito cewa hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren ɓangaren jam'iyyar NNPP, Mr. Ogini Olaposi ya fitar a ranar Litinin. Tsagin Kwankwaso na shirin babban taro. Ogini Olaposi ya ce NNPP ta riga ta kammala zaɓen shugabanni kamar yadda kotu ta umarta a gudanar. Kamfanin Dillancin Labarai na Najeriya (NAN) ya tattaro cewa ɓangaren da Kwankwaso ke jagoranta ya rubuta wa INEC takardar son sanar da ita shirinta na gudanar da zaɓen shugabanni da taro na ƙasa daga ranar 25 ga watan Nuwamba zuwa watan Janairun 2026. Sai dai Ogini Olaposi ya ce tsagin 'yan Kwankwasiyya ba shi da hurumin gudanar da zaɓen shugabanni a madadin NNPP domin yarjejeniyar da aka ƙulla tsakaninsu tun kafin zaɓen 2023 ta riga ta ƙare. Tsagin NNPP ya sake taso Kwankwaso a gaba, sannan ya kuma jaddada korar da NNPP ta yi wa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a 2023, da wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya saboda aikata ayyukan da suka saɓawa jam'iyya. Har yanzu muna mamakin yadda mutum irin Kwankwaso zai nace sai ya ƙwace jam'iyyar da ta ba shi dama kyauta ya tsaya takarar shugaban ƙasa a 2023. Ɓangaren NNPP ya yi kira ga INEC da ta cika aikinta na bin dokokin kotu da kuma sabunta sahihan jagorancin jam'iyyar a shafinta. Ana zargin Kwankwaso da raina kotu. Babbar Kotun Abia da Babbar Kotun Abuja sun tabbatar da korar Kwankwaso da magoya bayansa daga dukkanin harkokin cikin gida na NNPP. Abin baƙin ciki ne yadda Kwankwaso ya ƙi mutunta hukuncin kotu tare da yin watsi da shi, inji Olaposi. Sannan jam'iyyar ta zargi tsohon shugabancin INEC da gazawa, tana mai bayyana fatan cewa sabon shugabancin zai nesanta kansa daga saɓa dokokin ƙasa. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.